Zuwa dan hasken fuskar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine wasu rajan manzon Allah ya zama fitila ne muniran mai haske wanda ba za ta duhu ba.
Wa bashirul mu'minina.
Ba da labari ga mu'minai ya Muhammad. To kun ji kai ko kun ne ku ji ko ba mu ne mu'minan ba. To kuma ya ce mu ne rubu da wuta. Mu mun tabbata ba mai gafara sai Allah. Shehu baya gafara, wali baya gafara, Abdulkadir baya gafara, Shehu Tijani baya gafara, duk waliyan duniya na ba da gafara illa Allah. Sai Allah wanda ya ce ɗaya daga cikin su ina gafara har abada ba zai shiga aljanna ba. Kafiri ne. Fasalu ahli zikri in kuntum la ta'lamun. Mugayen bayi ba mai gafara illa Allah, sai Allah. Wanda ko ya ce ga wani ina yin gafara in an gan shi dan aljanna ne, ƙarya kake, kafiri. Kai ka biye ta Allah. Munafiki mugun bawa. To.
Wa bashirul mu'minina.
Ba da labari ga mu'minai ya Muhammadu, ga nan zai ba mu ai.
Bi anna lahu min Allah fadlan kabira.
Allah ya ce mu'minai kuna da falala babba a gurin Allah. Kai baka san iyakar girman ta ba sai ka je.
Subhanallah.
Sai ka je. Haba mala, da shehun da ya baka aljanna, da mutanen da suka ɗau ko suka tafi ƙofar Nasarawa. Mutum ya bullo sai ga gidan Murtala, sai shi gidan babana ne na baka mala idi.
Allah ga wala.
Me zaka ga wannan?
Ba
Ka ya wuce mama hukuci wannan. Sai na da zakar wannan. Allah sai na da wannan mutum. Wanda ba garin ku ba ko ba da kai mun kai da ko ba Nasarawa sai ka dubi gidan Murtala ka ce an ka bani. To haka irin wannan ba da gidan aljanna ta take.
Subhanallah.
Billahi lahi. Eh, ka wuce ba dan irin wannan karatun muna faɗa ba. Da mutane sun halakar da mutane a ƙauye da birni. An yi shehin da ya sa a gonar sai sa gudun fanfalaki. Billahi lahi. In shi in ka kewaye gonar fan 10 ne, in ka share a guje ka kewaye ta so ɗaya, a lahira ba za ka gudun fanfalaki ba. Akwai wanda suka yi rami suka sa wuta suka ce in ka ƙetare saraɗi ne. Akwai wanda suke ba da aljanna ga sunan mutsiya ta akademi.
Ba shakka.
Akwai wani shehi ina na akademi a Sokoto ya sayarwa da wata hajiya aljanna. Bayan ya riga ya sayar mata, sai da mijinta ya dawo, ɗanta ya zo na cikin birni, Allah ya zama sa can da zuwa da masa ya ce ya hajiya ta ce yau na zama ya aljanna. Sai ji abin kamar hajiya ta haɗi ƙwaya. Hayya ya aljanna ta ce yau yau ɗin nan wallahi na saya. Nawa? Fan 80.
Eh.
Gunwa da ce gun shegiwa ne. A nan kademi, in kana zuwa kademi kafin da ce na ba sakwace da yake kaka gida can yana cuta iri iri a hanyar addini.
Subhanallah.
To wai ba za mu faɗa ba. Kai ki rabu wannan magana. Sai ce to hajiya ya nuna miki aljanna? Ya ce a'a. Bai nuna bai shi. To hajiya irin waɗannan ƴan dafara ne. Suna nan yanzu a cikin birni da ƙauyuka. Ki rabu da wannan magana. Eh, amma bari in je karɓo miki kuɗin ki. Sai ta zo wani ƙato ne dogo. Sai zo ya sami duk almajiran na malam suna ƙasa, shi ko yana kan kujera ya harɗe. Kaza ka suke yi. Sun kwanta duk sun masu jira. Duk imana. Wa irin mulkin da waɗannan suke sarki ne? Billahi da mutane suka naɗa yanka kira. Suka yi tuta ta kansu, suka kawo wani ƙaton tsumma gefen ku diddigi suka gaba. Suka yi masallacin juma'a, suke yin sallar isha tun magariba ba ta yi ba. Tun gabanin shafaki jan nan bai ɓuya ba. Dan mutumin da ya sallar isha'i jaja ɗin nan na yamma bai ba, ka Nana ta magariba ba ka da sallah. Komai na awon mutum. Maƙaryatan banza.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Sai shafaki ya ɓuya.
Ba shakka. Gibi shafaki.
Ja, mu girbi shafaki.
Ba shakka.
Ba yi wa shafaki.
Ba shakka.
Shi ne ja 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 ja. A yamma sai ka ga ya baje ji annabi sannan ka isha. Ko kuma yin magariba sai ka yi isha. Eh, ko kuma tun alfijir bai ke dole ko sai ku kiran alfijir. Eh, an taɓa yin masallaci biyu, ga masallacin juma'a da hasumiya, ga wani masallaci da hasumiya. Banda Kano duk ƙasar duniya na akwai da ke haka?
Babu.
Babu wallahi, ya kace haka. Sannan kuma ka hawa hasumiyar ka dinga kallon mata mutane. Alƙalin nan na yau ba sai da suka rigima da wani mutum ba, ya tashi ma dariya. Allah ji kansa. Alhaji Sani wannan. In suka hawa hasumiyar nan ko duk maƙotan nan, bilahi sai matakar ta je ta shimfiɗa ƙofar ɗan agundi. Ta koma ciki. Kuma ya ce kawai.
Subhanallah. Allah ya kiyaye ka. Subhanallah. Allah ya zaki mai faɗa.
Ba da ni ake ba.
Allah ya gafarta.
Ina jin tsoro. A yau na da ni ake. Annabi ne. Da yau ni yanzu da na san aje wasu wajen kurawan gudu. Annabi ne dai mu je karatu. Allah ya taimake mu faɗa gaske kuma Allah ya sa mu aiki da ita.
Wala ta hawa ne ni za ka dora min nauyi. Wani zai wadara kai za ka rabu shi. Sai an zo wajen wannan karatun kawai mu wuce mu ja mu annabi ake nufi. Amma wala ta hudun wa. Mu ma ba Allah ya kuma da mu aiki ma da abin da Allah yake faɗa. Kar mu cuci makota. Dan annabi ya hana kai katanga fiye da katangar makoci. Annabi ya hana kai hasumiya inda za a dinga ganin gidan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Annabi ya hana duk abin da zai cuci makoci. A duk lokacin da mala'ika Jibrila alaihi salam ya zo wurin manzon Allah sai ya ma tarihi na makoci, kamar ma shi annabi ji yake, kamar Jibril ma zai ce ma wato